Sirrin 'ya'yan kankana da ɓawonta domin ma'aurata. Idan ba ku manta ba, a jiya a wani bidiyo da muka kawo muku, mun kawo muku jerin sirrin 'ya'yan kankana da ɓawonta, wanda muka ce insha Allahu a yau za mu ɗora da bayani a kan sirrin da ke tattare da ɓawon kankana da kuma 'ya'yanta domin ma'aurata su amfana, domin wannan sirrin nasu ne kawai. Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. Shin ko kun san sirrin 'ya'yan kankana? Wataƙil kuna cikin mutanen da za ku zub da 'ya'yan kankana wajen shanta ko tsame ta kafin a yi amfani ko sarrafa kankana. To ga wasu bayanai masu mahimmanci da muka tattaro da ka iya taimaka muku wajen sauya ra'ayinku kan 'ya'yan kankana a tattaunawarmu da Maijidda Yahaya. A wani bayani da Maijidda Yahaya ta yi, 'ya'yan kankana na da sirrika sosai da ba kowa ya san da su ba, kuma suna ƙunshe da sinadarin zinc da magnesium da potassium da iron da dai sauransu. 'Ya'yan kankana na baiwa jiki garkuwa da matsalar ciwon zuciya da hana ko warkar da ciwon suga da inganta jima'i. Ga ƙarin alfanunsa ga jikin ɗan adam kamar yadda muka yi alkawari a jiya. Na farko, yana sa kuzari. Na biyu, inganta jima'i ko saduwa. Na uku, gyara maniyyin maza musamman masu matsalar haihuwa. Na huɗu, inganta lafiyar ƙwaƙwalwa. Na biyar, ƙwarin ƙashi. Na shida, garkuwar jiki. Na bakwai, warkar da ciwon suga nau'i na biyu ko diabetes type 2 a turance. Na takwas, 'ya'yan kankana na gyara gashi ga mata. Na tara, gyara fatar jiki. Na 10, lafiyar zuciya. Yadda ake sarrafa 'ya'yan kankana: kana iya taunewa haɗe da kankana, ko a shanya ta ta bushe, ko a soya ta sama-sama. Duk yadda mutum ya sarrafa ta zai ji daɗinta. Ɓawon kankana ɓoyayyen sirri da akasari ba a san da shi ba. Na san galibin mutane idan ana shan kankana zub da ɓawonta ake yi ko a shanye jiki a ɓare bayan an zubar. Kamar yadda dai 'yar uwata Gurji ta faɗa, ita ma kankana kayanta idan aka shanye komai har da ɓawonta da galibin lokuta ake ganin an watsar a cikin shara a cewar ƙwararru. Ga wasu dalilai da ka iya sa ku gamsu da waɗannan bayanai. Na farko, tana ƙara gamsuwa wajen kwanciya. To amma fa kankana ba maganin ƙarin kuzari ba ce, sai dai wani bincike ya nuna cewa za ta iya taimakawa maza wajen magance matsalar saurin kawowa. Tasirinta wajen ƙara ƙarfin maza yana zuwa ne daga sinadarin amino da ke jikin ɓawonta. Wani binciken ya nuna cewa sinadarin citrulline da ke cikin kankana zai iya taimakawa wajen inganta yanayin ƙarfin maza ba tare da wasu illoli da ake samu a magungunan ƙarfin maza ba. Haka zalika ga mata, ɓawon kankana na taimaka musu wajen ƙarin ni'ima musamman idan aka markaɗa ta cikin madara, in ji Maijidda Yahaya, ƙwararriya kan abinci masu gina jiki. Na biyu, za kuma ta iya inganta maka kuzari bayan ƙara nishaɗi a gado, domin sinadarin ruwan citrulline zai iya taimakawa wajen ƙara kuzari yayin motsa jiki. Na uku, maganin hawan jini. Idan likita ya ce akwai buƙatar jininki ya yi ƙasa, to gwada cin kankana baki ɗayanta har da ɓawonta. Binciken masana ya nuna cewa shan kankana na taimakawa manya da tsofaffi musamman masu ƙiba yin maganin hawan jini. Wata dabarar jin daɗin kankana kamar yadda ƙwararru a fannin abinci mai gina jiki ke cewa shi ne a sanya ta a firji don ta yi sanyi, a yanka ta sala-sala a shanye baki ɗaya. Na huɗu, tana ƙunshe da sinadarin fiber.
Wani alfanun kankana ga jiki shi ne tana ƙunshe da sinadaran fiber sosai da ke taimakawa matuƙa wajen kariya daga cututtuka, rage kitsen jiki ko shuga, da kuma cimma buri ga masu son rage ƙiba. Ƙarin haske shi ne, wani ƙarin haske da shawarwarin ƙwararru kan shan kankana shi ne, mutum na iya ɓare ɓawonta ya yanka ta sala-sala sannan ya barbaɗe ta da yaji, ma'ana a yi kwaɗonta ga waɗanda cin ɓawon zai iya yi musu wahala. Wannan dai shi ne kaɗan daga cikin sirrikan da ke tattare da ɓawon kankana da kuma 'ya'yanta, musamman ga ma'aurata. Da fatan za a yi amfani da wannan damar domin ƙara inganta lafiyar ma'aurata. Allah ya sa mu dace, amin. Da fatan duk wanda ya kalli wannan bidiyo zai ƙoƙari ya tura wa 'yan uwa da abokanan arziki, musamman ma'aurata, domin su ma su amfana. Allah ya haɗa mu a ladan gabaki ɗaya, amin. Sai mun haɗu da ku a wani sabon shirin.